من سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، الحمد لله. Yau ranar Talata, ranar 8 ga watan Jumada Al'akhira, hijira shekara 1446, daidai da ranar 10 ga watan 12, 2024. Ci gaba da karatun Kitabul Kaba'ir daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello. Allah ya ji kanshi, Allah ya haskaka makwanci da na mahaifin shi Shehu Usmanu Dan Fodiyo da na baffan shi Abdullahi Gwandu da sauran mujaddadai tun daga farkon zamani har zuwa yau. In Allah ya yarda za mu tashi a kabira ta 62, darasi na 76. In Allah ya yarda, saboda karna sha'afa, la'alla daga wannan darasi na 62 ta yiwu za mu darussa uku ne mu kammala littafin nan. La'alla mu darussa uku mu kammala littafin. To kuma mun fara shawara da malaminmu kuma chief imam na wannan masallaci na Sultan Bello, a Shekul Imam Dr. Muhammad Suleiman, a kan littafin da za mu yi bayan mun gama Kitabul Kaba'ir. To bayan nazarin da muka yi a kan littafan da ake yi a wannan masallaci mai albarka, wanda an taɓo kowane fanni, ɓangaren aƙida an taɓo, akwai Fathul Majidi, ɓangaren hadisi da fiqh a haɗe da akwai Muwaɗɗa Maliki wanda Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ke yi. Ɓangaren fiqhun nan akwai Samaruddani, akwai kuma Muktasar dai wanda dakta ke yi. Ɓangaren tarihi akwai sira da akwai sunawaya, kai har ma da tarihi ma da akwai Tarihul Khulafa. Ɓangaren sira kuma da akwai Khulasatu Nur, da akwai Nurul Yaqin. Har ma ɓangaren tahzib da akwai ainihin littafin Annawaya. Don haka an taɓo ɓangarori da dama, sai muka ga cewa to za mu ci gaba dai da watira ɗaya da ake kai. Shi wannan littafi Kitabul Kaba'ir, wato yana tarhibi ne, yana tsoratarwa daga aikata wa'annan laifuffuka. Sai muka ce to tunda dai da akwai littafin da aka wallafa wanda shi ma yana wannan babi ne na at-targhib wa tarhib, to sai mu ci gaba da dai ainihin tafiya akan watira ɗaya. Da akwai littafin da Al-Hafiz Al-Imam Al-Munziri, wanda ya rayuwa a ƙarni na 7 bayan hijira, akwai littafin da ya wallafa, shahararren littafi At-Targhib wa Tarhib. Wannan littafi akwai bugun da yake mujalladi ɗaya kamar irin na hannun malam, akwai mai mujalladi biyu, da akwai ni kwafi na mai mujalladi 5 ne ma nake ji nawa kwafin. To da akwai dai kwafi-kwafi, mun fara sanarwa insha Allahu domin ɗaliban ilimi su fara shiri. A duk wanda yake da daman da zai siya, don Allah kar ya jira ya ce sai ahalul khairi sun siya sun bashi, shi ma ya siya. Ni ma nake karantar da ku, ni ma siya nake ina rabawa. Da muka sanya wancan littafin, ni ma na sai kwafi 10, 165,000, ni ma na raba. Kuma ku siya, kuma duk a tattaru. Amma duk wanda yake da shi ya tabbatar ko an bashi ya ce shi ba zai karɓa ba, shi zai siya nashi. Sai a yi ƙoƙari a fara tanaji a nan dai da yadda aka yin Allah ya yarda, bi iznillahi muka yi sati 3 za mu ga mun kammala. In kuma da akwai wata shawara kafin nan, na dai fara sanarwa, in akwai wata shawara kafin nan, to malaminmu insha Allah zai ƙara janyo hankalinmu, a Dr. Muhammad Suleiman. Za mu fara. Na so ne wannan tambihin saboda kada na shagaltu in na tashi karatun ban yi maganan ba. A darasi na 76 ko? Na'am. Al-kabiratu thaniya wa sittun, babban laifi na 62 wanda ya wajaba kowane musulmi ya sani kuma ya san cewa Allah ya hana, kuma karka yadda ka gamu da Allah kana wannan laifi, shine naqasul kaili, shine tauye mudu. Duk abin da ake aunawa da wani masaki, da gwangwani ne, da mudu ne, da loka ne, da kwano ne, da buhu ne, da mangala ne, Da kwando ne, duk dai abin da za a auna, kai ko da cokali ake aunawa sunan shi kailu. Sai kuma wazzar'u, abin da ake gwadawa da tape, abin da ake auna kaman yadi kenan, shine yadi. Duk wani abin da ake auna a ce to wannan mita kaza ne, sai ka je siyan yadi, sai ka ce a auna maka mita ko a auna maka turoza 4, sai a je a auna maka turoza 4 ba kwata. To shine wannan zar'u ɗin, shine ake magana akai, kar a tauye shi. Kada mutum ya zo siyan yadi a tauye mai yadi, zai sai yadi kaza ko zai sai mita kaza ko zai sai turoza kaza, duk ana faɗa ko? To wannan ma kar a tauye, shine azzar'u, abin da ake aunawa na nisa ko na yadi ne ko gona ne misali, ko fili ne misali. Mutum ya zo ya yanka fili ya ce zai sai da filin 100 by 50, 100 by 50, sai ya samu wai dan dai abin da ya isa ya dan mai da shi irin faɗin, sai ya mai da shi irin 45, tsayin shi kuma sai ya mai da shi irin 90 ɗin nan, wai dai ya dan samu ya dan fiffitar da dai wani abu, bayan ya ce wa mutane 100 by 50 zai siyar. To duka waɗannan abubuwa wajibi ne musulmi ya kiyaye su. Wal mizan, shi kuma mizani shine sikeli. Kaga zaka je siyan nama, za a auna maka shi. To idan aka auna ma shi, shi mai awon ya ji tsoron Allah, kar ya sanya ɗan yatsa ɗaya haka ya ɗan danne hakan nan, kuna labari yana auna maka, ashe ɗan yatsan nan da ya sa iyakan ƙarshen ƙarfin shi kenan ya danna. Kai kana ganin kuna labari, ashe ɗan yatsan nan ya danna kusan rabin kilo. Sai ya auna maka kilo 5 na nama, ashe 4.5 ne, ya danne shi. To ji tsoron Allah. Ko kuma a je a sanya filaya a samu ainihin a matse awon, ko kuma masu gidan mai su ma su je sanya a matsa mita ta mai. Jiya zan sha mai, to na san motata ba za ta taɓa shan mai saboda sama da lita, ba ta kai ma lita 60. In ma za a tura ta ne ta ƙare mun akan hanya, in tura a shigar da ita gidan mai, ba za ta sha mai lita 60 ba. In dai wannan motar ne ba ta sha mai lita 60 ba. To ko ta kai 60 ɗin, sai na je gidan mai na ce a sa mun mai. To kuma motan ai komai yana rubuce, digital ne. To na san cewa ina da lita 8 a cikin tanki na. Na sani ga digital ne a rubuce yake, ba za a layance maka ba. Gashi ina gani. Sai na ce to yau bari na ga yaya mitar ku take. Na ce ku zuba min. Sai da aka zuba min wurin lita 60 da ko uku ne, na ce musu da kun ga motar nan ko turo ta ne ba ta kwashi wannan litan ba. Na ce to dama can ana muku shaida mummuna, bai kamata na faɗi gidan man ba ko ba ruwana. Wa ma ashbaha zalika, da dai irin waɗannan ɗin nan. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce wailul lil mutaffifina, azaba ta tabbata ga masu tauye ma'auni, ya'ni wato alladhina yanqusuna nasa, wanda suke tauye wa mutane, wa yabkhasuna huquqahum, suke tauye haƙoƙin mutane, fil kaili, wurin mudi, wal wazni, da ma'auni na nauyi. Qauluhu alladhina idza talu ala nasi, su idan suka je wurin mutane domin su yo awo, yastawfuna, za su ce a cika kuma a sa gyara. Ya'ani yastawfuna huquqahum minha, sai sun tabbatar an cika musu haƙƙinsu. Qala Zajjaj, malam Zajjaju ya ce al ma'ana idza talu minan nas istawfu alaihim, in sun je wurin mutane za su yo awo to sai an cika. Wa kaza, hakan nan idza tazanu, in suka je wurin mutane za su auni yadi ko za su sai fili ko gona, sai sun tabbatar an taka da kafa, an tabbatar komai yayi. Walam yadhkur idza tazanu, amma Allah ya ce idza talu ala nasi, bai ce idza talu aw tazanu ba. Li'anna al-kaila, domin shi mudu da ake aunawa, wal wazna, da kuma sikeli, bihi mashira'u wal bai'u, mutane an riga an ɗabi'antu akan da su ake siya, da su ake siyarwa. Kun ga ashira'u kenan ko? In aka ce shara da Larabci, shara ya shara da ishtara, kun ga biyu ne ko? In aka ce shara ya sayar, ishtara kuma ya saya, kaman ba'a ne ya sayar, ibta'a ya siya, shine ka'idan. In ka gan shi ainihin mujarradi babu harafin ziyada, da shara da ba'a Ma'anan siyasiyar shara shine wa sharauhu bi thamanin baksin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidina. Kaga wa sharauhu ko suka sai da shi bi samanin baksin, da kuɗin da bai ta kara ya karya ba, da rahima ma'adudatin, yan kwabbai kidayayyu. Shine sharauhu, sun sai da shi. In ka ce shara babu harafin ziyada, ya sayar. Ishtara kuma ya siya. In ka ce ba'a ba harafin ziyada, to ya sayar ne. In ka ce ibta a kakawa mai harafin ziyada, to shi ya siya. An gane bambancin asarfu? Don haka sai aka ce ai shi mudu da sikeli da su ake ashira'u, da su ake sayarwa, wal bai'u, da su ake cinikayya, fi ma yukalu, abinda ake aunawa na mudu, wa yuzanu, ake aunawa na sikeli. Fa ahaduhuma yadullu ala al-akhar. In an ce mudu ba sai an faɗi sikeli ba, shikenan. Wa idza kaluhum, idan su suka auna wa mutane, ka zo shagon su siya, aw wazanuhum, ka ganin sai aka kawo wazana, ko kuma suka ɗora a kan sikeli, yukhsiruna, sai su dinga tauyewa, suna rage sikelin. Ayyan qusuna fil kaili wal wazn, suna tauye mudu da sikeli. Wa qala Suddi lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al Madina, da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo Madina, kana biha rajulun, an yi wani mutum a garin Madina, yuqalu lahu Abu Juhaina, sunan mutumin ana ce mai Abu Juhaina, alkunyar shi kenan. Lahu mikyalani, yana da mudu biyu, yakilu bi ahadihima, idan zai je kasuwa zai je yo sari, sai ya ɗauki wannan mudun, mudun yo sari ne, sai ya ci ko tukunna. Sannan kuma wa yaktalu bil akhar, idan kuma zai auna wa mutane, kai idan ka zo shagon shi to ba zai maka awo da mudun da yake zuwa yayo ba, a'a, yana da mudun da yake saidawa mutane. Fa anzalallahu hazihi al-aya, shine Allah ya saukar da wannan aya. Wa an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da su, kala ya ce kala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin da al-Imam Tabarani ya ruwaita da isnadi hasan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsun bi khamsin, mutane su sani in dai sun yi abu biyar to Allah zai jarrabe su da abu biyar. Kalu, suka ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, wa ma khamsun bi khamsin, me biyar ɗin da in mun yi za a jarrabe mu da biyar? Qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma naqasa qaumun al'ahada illa sallata Allahu alaihim aduwwahum. Ƙa'ida ne, in dai aka ƙulla alƙawari, yarjejeniya tsakanin ƙasa da ƙasa, tsakanin ƙabila da ƙabila, sai wani ya shigo garinku, mutanenku ya zamana idan mutum ya shigo ƙasarku kuna ha'intar shi, to sai Allah ya ɗora maƙiyanku a kanku. To kuma wai sai ya zama ɗabi'an mutane wai baƙo shine nama. Inda a ce ɗan tasi zai ɗauko wani bature ya zo ya shiga motar shi, ko balarabe ya shiga motar shi, ko ɗan Indiya ya shiga motar shi, ko wani yare wanda ya gane dai ba ɗan Najeriya ba ne, zai ce to yau lalle ya fito da ƙafar dama, sai ya fara wasa wuƙar shi. Alhali mun yi bayani a baya cewa amana, al'ahad, tana da suwar da dama. Daga cikin contemporary suwar na al'ahad a wannan zamaninmu da akwai visa. Visa yana ɗaya daga cikin nau'uka na amana a wannan zamanin. Duk wanda aka ba visa ya shiga ƙasarku, to fa ambasadanku ya ba shi amana. Wajibi ne a kare mutuncin shi. Kada wani ya ga wani bature ko wani ba Indiya ko wani menene ya zalunce shi ko kuma ya damfare shi. Wannan mummunan ɗabi'a ne. Matuƙar mutane suna damfaran foreigners, azabar da Allah zai shirya musu da ɗora maƙiya a kansu na daban ne. Kamata yi foreigner in ya shigo Najeriya ya zamana cewa in ya koma ya ce, kai, ai ne rayuwa da wa'insu mutane, masha Allah, mutanen nan kamar mala'iku, ai da ma suka gani baƙo ne, mu'amalan ma da ake mun daban ne. To haka ake so.
Lokaci idan ka je aikin haji, ban manta shekaran farko na fara zuwa aikin haji, na shiga mota, na je abin nan, na je kaman share 60 na je. Asan lokacin duk wanda ya je maka lokacin sai ya je share 60, kamar sai ya je ya rijista ne oho. To na je malam, da na shiga motan wani balarabe yana ɗan kabu-kabu da motar shi malam, da muka shiga sai ya sanya wani ƙasar na Sheikh Salihu Usaimin yana wa'azi. Na ji daɗin wa'azin nan, sai nema balaraban nan larabci. Da ya ga ina jin larabci sai ya ji daɗi malam. Ya ce to kawai mu tafi kawai duk inda za ka. Ya gama kai ni duk inda zai kai, na ɗauko kuɗi nawa zan bayar, ya ce a'a. Ya ce kuma na ka ji daɗin ƙasar ɗin nan, karɓa shi ma ka haɗa da shi da kuɗin motar duk ka riƙe. Yanzu bayan shekaru 20 da wani abu da wannan kissan, ba gashi ina faɗa ba? Eh mana. Kaga husnul mu'amala, kaga na je ƙasar da ba tawa ba, kaga an yi min. Na'am malam.
Ni kuma na je Kasim.
Na'am, na'am Kasim.
Garin su Ibn Usaimin.
Na'am.
Inda muka sauka a mota a nan ne aka bai wuce daga wannan gate din zuwa wancan.
Na'am. Zuwa wancan gate ɗin ba.
Amma ba mu san wurin ba.
Na'am.
Kuma ɗan tasi ya ɗauke mu.
Na'am.
Malam ya je kewaya da mu. Ya kawo.
Inna lillahi.
Ya dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Bai sani ba. Ya zo ya ce mu bai kuɗin, ya nace mishi a'a, wanda suka gayyace mu su za su ba kuɗin, bari mu kirawo su.
La ilaha.
Gaya musu, suka zo suka ta zage shi saboda Ba zai ce mana ga wurin can ku je da kafa.
La ilaha. Eh, amma shine ya kewaya da ku.
Kuma duka kuma an maka ne duka.
Ya yi muku tourism. Eh, da akwai wanda ba na kirki ba.
Haka mu ma nan ake samu.
Ba dan kan na faɗi abin kirkin mutanen Misra guda ɗaya ba, malam ya faɗi wani abin rashin kirkin su guda ɗaya ba na da na faɗa muku na Misra. Da akwai wata ran lokacin muna makaranta, to sai na fito daga unguwarmu sai na zo hostel inda ɗalibanmu suke, sai na zo hira hostel. To ina hostel har ƙarfe 2 dare. To su bus bus ɗinsu, auto bus ɗinsu ana rufe su, suna daina aiki ƙarfe 12 dare suke daina aiki. To ni kuma na kai ƙarfe 2 dare a hostel. Shikenan sai na tattako da kafa na zo har bus stop na tsaya, na ce to yanzu fa sai dai yaya zan yi tasi, kuɗi na ba zai kai ni ba dan da nisa unguwata. Ina tsaye a bus stop kawai sai ina tsaye hakan na rasa yadda zan yi, gari ƙarfe 2 dare an ɗan fara ɗauke kafa, zai ga su ba sa bacci amma dai zirga-zirgan yayi karanci. Kawai sai wata Hilux ta 'yan sanda ta zo ta tsaya a gabana da 'yan sanda. Kawai suna zuwa ƙarfe 2 dare fa, 'yan sandan suka ce min me kake? Na ce ina jiran mota ne. Ina za ka? Wuri kaza. Suka ce to shigo mu kai ka. To ba wanda za su kama, ba ɓarawan da za su kama, ba su da aikin yi, sai su fara kai mutane. Haka suka ɗauke ni 'yan sandan nan suka kai ni inda zan je, suka ce min to shikenan sai an jima. To sa ta ƙona mai a patrol ba dalili. To kaga inda wata ƙasa ce ba sai a ce to kawai mun kama ka a wuce police station. Menene ake cewa wannan? Ina ba wani lauya a nan, muna ce ne vagabond ko? Eh, vagabond muke ce me. Vagabond masu yawon banza kenan. Karfe 2 dare me kake yi? Kana yawon banza kenan. Sun shine muke cewa vagabond da turanci. To kawai shikenan sai an zo an yi belinka. To ka gani duk ƙasar da ka je aka yi maka abin arziki, wallahi ba za ka manta ba. Jama'a duk wanda kuka gani baƙo ne ba ɗan Najeriya ba, ku mutunta shi, ku kyautata mai. Ku yi mai alkhairin da idan ya koma zai faɗi alkhairin nan, to kuma Allahn da ya halicce mu zai yaba. Dan gashi annabi ya ce ma na ƙasa qaumun al'ahada, duk wanda suka saba alkawari. Na ce ɗaya daga cikin nau'uka na alkawari shine ka je wata ƙasa a baka biza. Alkawari aka yi maka, ka shigo ƙasar mu lafiya domin yadda ka shigo. To kuma ka shigo a cuce ka? To annabi ya ce in dai mutane suna cutan foreigners, to sai Allah ya jarrabi mutanen nan, sai ya ɗora maƙiyansu a kansu. Da haka kada in mun ga baƙo mu ɗauka nama, tsuntsu daga sama gasasshe har da ƙullin yajin shi. A'a. Wa ma hakamu bi ghairi ma anzalallah. Mutane ba su taɓa yin hukunci da abun da ba Allah ya saukar ba, suka yi watsi da hukuncin Allah, illa fasha fihimul faqara, sai talauci ya yi musu yawa. Talauci zai yaɗu a rasa yadda za a yi maganin talauci. In ana so a yi maganin talauci, to a koma ga shari'ar musulunci. Shikenan. Yanzu ran nan nake magana da Imam, tunda su Imam can Saudiya suka yi karatu.
Ni dai tun da na je Saudiya har zuwan da ne na ƙarshe last year, kuɗin nan, canjin exchange rate ɗin nan da dala da riyal yana nan. In za ka ga wani bambanci, wa'yansu 'yan kwabbai ne za su hau ko kuma kwabbai su sauka, ɗan haka ne. Amma ba wai ka ga cewa yau ɗin nan abin nan. Na yi wani lissafi a 1994, a 1994 dala tana daidai da naira 24 ne, 24 da kaman sile 7. Dalili yasa ne wannan binciken, wani rabon gado zan yi, sai ya kama sai na yi converting exchange rate na 30 years. To da ne converting exchange rate na 30 years, sai na samu dala a 1994 tana naira 24 da sile 7. Haka take a farashin gwamnati. Ban san 'yan black market ba, amma dai a central bank haka take. Black market ku tambaye ni. Ya, amma central bank shine rasmiyan, shine wanda yake official ko official rate kenan. Haka yake naira 24 a 1994. Lokacin Abacha ne ko lokacin waye? Ai lokacin Abacha ma bai ma daɗe da hawa ba ko? Yayi shekara 2 Abacha lokacin? Bai shekara 2 ba, ko shekara 1 ne la'alla Abacha yayi. To a lokacin farkon hawan Abacha kenan. Farkon hawan Abacha dala ɗaya naira 24 ne da sile 7 a ainihin a official rate. Daga 24 da sile 7, yau shekara 30 daidai ko? Ya kama naira 1,000 da naira 500. An ce ma ta fara ruguzowa yanzu, 1,500 aka ce da ɗan wani abu ko? To amma kallafa daga 24 zuwa 1,500, ai abin ya wuce tunaninmu ma. To amma Saudi Arabia a tsawon, malam ban sani ba haka ne, dan ku 94 din malam duk kuna can. Ba a canza ba. Malam ya ce to shekarun nan da na faɗa, yadda mu a Najeriya daga 24 naira zuwa 1500 plus, su a Saudi Arabia ko lokacin da su malam suke can yana nan a riyal ɗin nan uku da wani abu, yana nan. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce matuƙar mutane ba sa hukunci da shari'ar musulunci, to sai Allah ya jarrabe su da talauci. Wani zai ce, ah malam, ƙasar America fa suna cikin wadata. Wa ya gaya maka? Duk duniya ba ƙasar da ake bi bashi kamar America. Sannan kuma in ka je inda ake talauci, ba nan ne suke da waɗansu mutane da ake cewa homeless ba? Ko ba su suke da homeless ba? Me homeless malam? Me homeless? To ba su suke da homeless ba? To ai al'amarin malam kai dai ka yi shiru dai kawai. Waɗansu ƙasashen abin da kake ganin su a TV, idan ka shiga ƙasar abin da za ka gani kare ba zai ci ba. A TV ne sai a ɗauko roundabout mai kyau, a ɗauko stadium mai kyau, amma in ka shiga cikin garin al'amarin babu kyan gani. To dole ne a koma zuwa ga hukuncin Allah, sai a samu wadata, a samu albarka, a samu arziki. Wa ma zaharat fihimul fahisha, alfasha bai taɓa bayyana cikin mutane ba, ya zamana ana ɓarna, ɓarnan ma ta zamo abin ado. Samari suna zama suna hira suna cewa sun yi kaza, sun yi kaza, illa anzalallahu bihim ta'un, sai Allah ya saukan musu da annoba, cututtukan da yake ba a gane maganin su, ya'ani kasratul mauti, ai ta mutuwa. Wala tafiq wala taffaful kaila, mutane ba za su taɓa tauye mudu ba, illa muni'un nabata, sai damuna ta yi ba a samu amfanin gona ba, kaka za ta yi ba amfanin gonan. Wa ukhidhu bis sinina, za a yi ta annoba. Sai na biyar, wala mana zakata, duk sanda mutane suka hana zakka, illa hubisa anhumul matar, sai kaga ruwan sama ya ja baya. Ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna, shin wayannan wai ba sa tsammanin Allah zai tada su ne? Qala Zajjaj, ma'ana law dhannu annahum mab'usuna, inda a ce mun sa a ranmu muna tsammanin za a yi tashin kiyama, ma naqasu fil kaili, da ba su tauye mudu ba, wal wazn, da ma'auni, li yawmin azimin, Allah zai tada mu zuwa ga rana mai girma, yawmal qiyamati, ranan alqiyama. Wace rana ce yawmal qiyamati? Yawma yaqumun nasu, ranan da mutane za su mimmike, min Daga kaburburansu, li rabbil alamin, duk a tsaya domin Allah subhanahu wa ta'ala, li amrihi, domin umarni ne na Allah, wal jaza'ihi, da kuma sakamakon da Allah zai bayar, wa hisabihi, da hisabin shi. Wa hum yaqumuna bayna yadayhi li fasl al qada'i, mutane za su tsaya kyame kyame, kowa ya tsaya kyam gaban Allah saboda a raba gaddama, a yi hukunci. Wa an Malik ibn Dinar, daga Malik ibn Dinar kala ya ce, dakhaltu ala jarin li wa qad nazala bihi al-maut. Yace eh, kuna ku haka yake, amma kuskure ne, kamata ya ce dakhaltu ala jarin li. Eh, na'am, dakhaltu ala jarin li wa qad nazala bihi al-maut. Kaga in ka ce dakhala alayya jarun li wa qad nazala bihi al-maut, to kuma yana ciwon ajali ne ya baro shi da gida. Shine kaga sai dai a ce dakaltu ko dakaltu ala jarin li. Ni ma wuri na dakhala din ne, eh, amma na san cewa kuskure ne, dakaltu shi ya kamata a rubuta. Dakaltu ala, ku wurin ku dakaltu ne? Na'am, to ku na ku littafin mai tsada ne kenan. Dakaltu ala jarin li, ya ce na shiga gidan makwabcina, wa qad nazala bihi al-maut, yana gargara, wa huwa yaqulu jabalaini min narin, jabalaini min narin. Makwabcin nawa na cewa duwatsu biyu na wuta, duwatsu biyu na wuta. Qala fa qultu ma taqulu, me kake cewa? Qala ya Aba Yahya, kana li mikyalani, ina da ma'auni biyu ne, kuntu akilu bi ahadihima, da guda ɗaya nake yi awo, wa aktalu bil akhar, ɗayan kuma in an zo awo wurina na aunawa mutane. Wa qala Malik bin Dinar, fa qumtu, sai na miƙe, fa ja'altu adribu ahadahuma bil akhar, sai na ɗauki wannan mudu nashi ina kwankwatsa su. Fa qala, ya ce ya Aba Yahya, ya kai Abu Yahya, kullama darabta ahadahuma bil akhar, da ka kwankwatsa su ɗin nan, izdada al'amru azman, sai na ƙara jin tsananin ciwon mutuwa, wa shiddatan, famata fi maradihi, a wannan rashin lafiya yayi wafati. Wal mutaffifu, abin da ake nufi da al mutaffifu, wailul lil mutaffifina, walladhi yanqusul kayla wal wazn, wanda yake toya mudu da sikeli. Mutaffifan li'annahu la yakadu yasriqu illa shay'a at-tafif. An ce me nema mutaffif saboda ai satan da zai yi, inda yana da hankali, satan fa kaɗan ne, mutuwar zuciya ce. Don Allah yanzu kina sai da gari, an kawo mudun garin, kin ɗauki mudun da zaki auna garin, kin sanya wannan babban ɗan yatsan a cikin mudun, kin riƙe, kin zuba garin. To don Allah, inda wannan garin zai cika na ɗan yatsa ɗaya, me shi don Allah? To amma saboda mutuwar zuciya, saboda lalacewa, shi yasa ma shari'a ta ce musu mutaffifina, dan abin da suke sata tsafifun ne, amma kuma sai ya sa su a wuta, gashi kuma ba komai ba. Ya ce wa zalika darbun min as-sarika, kaga wannan tauye ma'auni ɗin nan nau'i ne na sata, wal khiyana, da ha'incewa, akal harami, da cin haramun. Thumma wa'ada Allahu man fa'ala zalika biwailin, Allah ya gargaɗi wanda yake yin haka da bone, wa huwa shiddatul azabi, shine tsananin azaba. Wa qila wadun fi jahannam, wasu malamai suka ce shi wailun ɗin nan wadin fi jahannam, wani kwari ne a jahannama, law suyirat fihi jibalud dunya, da za a kwashi duwatsun duniya duk a anta ya ciki, la zabar, da sai duwatsun sun narke, min shiddatul harri, saboda tsananin zafi. Kaga dai ƙarfe na narkewa, dutse ko bai narkewa, amma wannan wutan tana narka dutse. Wa qala ba'd salafi ashhadu ala kulli kay am na'am, ala kulli kayyalin aw wazanin bin nari, ko ya ce ina shaidawa duk wani wanda yake awo ko kuma yake auna sikeli cewa dan wuta ne, li'annahu la yakadu yaslamu illa man asama Allah, dan babu wanda yake kuɓuta daga wannan laifi na tauye ma'auni sai dai wanda Allah ya kiyaye. Wa qala ba'dhum dakaltu ala maridin, wani cikin magabata ya ce na je na shiga wurin wani mara lafiya, wa qad nazala bihi al-maut, yana gargara, faja'altu al-ulaqinahu shahada, Ina ce me la ilaha illallah domin ya faɗa, wa lisanuhu la yantiqu biha, harshen shi bai faɗa. Falamma afaqa, da ya farka, qultu lahu, na ce me, ya akhi, ya kai dan uwana, mali ulaqinuka shahadata wa lisanuka la yantiqu biha, me yasa ina laƙana ma kalmar shahada harshen ka bai faɗi? Kala, ya ce, ya akhi, ya kai dan uwana, lisanul mizani ala lisani, harshen ma'auni ne yake kan harshe na, yamna'uni minan nutq biha, yake hana ni furtawa. Fa qultu lahu, nace, billahi akunta tazinu naqisan, ina gama ka da Allah, shin kana auna awan da kake yi ne kana mai tauyewa? Kala, ya ce, la wallahi, ba wai ina tauye yadin ba ne ko kuma ina tauye abincin ba ne, walakin ma kuntu aqifu muddatan li akhtabira mizani. Yace shi ba wai yana sa hannu a mudun ba ne, idan ya auna kawai an tayawa yake, yana aunawa baya tsayawa tukunna ya gani idan ya aunan ya cika ko bai cika ba, cikin gaggawa yake an tayawa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar hakan nan. Yace to wannan yayi. Fa hadha halu man la ya'tabiru sihhata mizanihi, wannan ga wanda bai kula da ingancin ma'aunin shi. Fa kaifa halu man yaznu naqisan, to yaya wanda yake aunawa a tawaye? Wa qala Nafi'un, kana Ibn Umar yamurru bil bai', Abdullahi dan Umar yakan wuce wurin mai sai da kaya, fa yaqulu, ya ce, ittaqillah, ka kiyaye Allah, wa aufil kaila, ka cika mudu, wal wazna, da sikeli, fa innal mutaffifina, domin waɗanda suke tauye ma'auni, yuqafuna, ana tsaye da su, hatta innal araqa, har sai kaga gumi, la yuljimuhum, yana shaƙe su, ila ansafi azanihim, gumin su ne kadai amma har sai ya kai rabin kunnen su. Kuma wato wani iko na Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah wato Allahu akbar, Allah shine mai iko. A ranar tashin kiyama kowa gumin shi yana tsaya mai daidai laifin shi. To amma kuma ikon Allah, gumin iyaka naka ne kuma a iyaka jikinka zai tsaya. Mutum yana tsaye a inda yake tsaye a iyaka nan, kaman an sanya mai glass, kaman an sanya shi a akwatin glass, yana tsaye an zuba mai ruwa. Kaga daga nesa zaka ga mutum gashi nan a cikin ruwa, amma sai ka matsu ga okay, ashe a cikin glass yake, kaman dai haka na ba, ko kaman kankara, amma ba kankara ba ne, gumin ne. Amma sai ya ga ga wannan, ga wannan, wannan gumin shi iyaka idan sahu, wannan gumin shi iyaka ƙauri, wannan gumin shi ya shaƙe shi, amma shi kaɗai ya shaƙe, ba zai kuma taɓa kowa ba. Duk inda ya bi da gudu ruwan na bin shi a guje, ba zai fita daga ruwan ba. Allah Allah ne. A daidai wannan lokaci ko muna fata muna cikin sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu. Mutane bakwai waɗanda duk wannan bala'in da ake na tashin alkiyama su Allah ya ce musu ku zauna a inuwa, ku bari na gama da waɗannan tukunna. Su suna inuwa, suna cikin AC malam, suna cikin ni'ima. Waɗannan mutane guda bakwai suna nan, su duk wani bala'in da ake yi Allah ya ce ku zauna ku huta, ku banni da waɗannan, barin gama da su. Da ku kuna nan cikin hutu, Allah ya sa mu a cikin waɗannan guda bakwai. To shi wannan ainihin gumin shi har zuwa kunne, wal iyazu billahi. Wa kadha tajir, hakan nan dan kasuwa, idza shadda yadahu fi zira'i, idan ya matsa hannun shi wurin awo, auna ainihin mita kenan, waqtal bai, yayin ciniki, wa arka, amma lokacin da ashira'i, waqtal shira'i, shi da zai siya sai ga ya saki yadin dan dai ya samu ya auna da kyau, ya ɗiba da yawa, amma in zai siyar sai ya tauye. Wa kana ba'du salafi yaqulu, cikin magabata wannan cewa, wailul liman yabi'u bi habbatin yu'tiha naqisatan jannatan arduha as-samawati wal ard. Malam ya ce bone ya tabbata tir kaico ga wanda yake siyar da aljanna ya karɓi ƙwayan masara ko ƙwayar dawa ko ƙwayar alkama, ya sai da aljannar da yake faɗinta kamar sama da ƙasa ne. To gaba ɗaya wannan da aka zo za a siya gyaɗa a wurin shi, gwangwani ya ɗan daki ƙasan gwangwanin, ƙasan gwangwanin da aka daka, ƙarshen ta gyaɗar da za ta tauye ba ta wuci ƙwaya 10 ba. Amma wannan gyaɗar ƙwaya 10 da tauye ya yi asaran aljannar da girman ta ya sama da ƙasa da gyaɗa ƙwaya 10.
Ya ce wa waihun liman yashtar alwayla bi habbatin ya'khudha za'ida. Hakan nan kuma azaba ta tabbata ga wanda zai sayi azaba da ƙwayan hatsi wanda yake ɗiba na ƙari. In zai yi awo sai ya samu kwanon shi mai faɗi da shi yake, a ce ga kwanon da muke awo, ya ce a'a, ni ma ina nawa kwanon, ashe mugu ne. To wannan ƙarin da yayi da bai taka kara ya karya ba, ya sayi azaba. Fa nas'alullah al'afwa wal afiya. Allah muke roƙo ya shafe mana zunubanmu, ya ba mu kariya min kulli bala'in, daga duk wani bala'i, wa mihna, da jarabawa. Innahu jawadun karimin, shi Allah mai yawan kyauta ne, mai karamci. Wannan babin da muka karanta babi ne wanda ya shafi kowa. Shi at-tatafifu, wato tauye ma'auni, tauye ma'auni ya shiga rayuwarmu gabaki ɗayanmu. Mai ɗinkin hula yana iya faɗawa wannan babi na tauye ma'auni. A ce mai ya ɗinka hula, wace irin hula, iri kaza, da zare iri kaza, ko ya zo ya ƙarya a ce to ni wannan hulan 50,000 nake ɗinka irinta, saboda me? Zare iri kaza nake siya, iri kaza, duk ya gama faɗan tsarin da zai yi. Idan aka ba shi kuɗin sai ya je ya siyo zaren da bai kai wannan kima ba, shi ma ya shiga wailul lil mutaffifina. Mutum ne aka ɗauke shi ƙwadago, aka ce ya je ya shuke wannan gonan da masara, masaran da za a bashi iri, za a bashi kwano nawa ne, ya faɗa, ashe ya yi ƙari a kai, shi ma ya je ya shiga cikin wailul lil mutaffifina. Idan shi kuma za a noma mai ko za a shuka mai tashi gonan, suna nan suna musu da 'yan ƙwadago, yana Allah ya isa kun cuce ni. To ai shine idza talu ala nasi yastawfuna wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksiruna, ai shine. Hakan nan shi ma tela da za a bashi ɗinki, idan an bashi ɗinki, kai Allahul musta'an, Allahul musta'an, akwai matsala fa. Ni fa in na kai wa tela ɗinki ina ce mai to kar na ga kayi min aljihu da yadin da ba nawa ba. To fa yanzu kowa ya je gida ya cire wandon shi da riga, da Allah ya duba aljihun shi. Eh, da akwai matsala fa. A da akwai matsala. Au wai tsabagen ƙaunarka da yake yi shi yasa ya je kasuwa ya siyo wani yadin ya maka aljihu da shi, saboda kai kanin baban shi ne? A'a, ba yadin wani ba ne? To idan tela yi ɗinki ya gama da ƙyallayen da komai, ya ce na ga ɗinkin ka, ga pieces ɗin ƙyallayen. Sai ka ce mai ka da Allah ni me zan yi da pieces? Shi kenan shi ne ya bashi. Amma da akwai matsaloli fa, da akwai matsaloli. An zo za a yi awon yadi, shi mai awon shi ma ya ɗan samu yadda zai ɗan dai rage. Idan ya sai da bandar ɗin ya ga ya samu raran rabin turoza ɗaya ko kuma raran turo wani bandar ɗin gabaki ɗaya turoza 23 ne, wani bandar ɗin turoza kusan 40 ne. To dai ya ga cewa ya tsira da turoza ɗaya misali, bayan kuma ya sai da turoza 23, amma kuma ya ƙara tsira da turoza ɗaya, ina ya same shi? Na mutane da ya finci a kai. Da na ce ‘yan fince, ‘yan fince ko mahauta su kuma, su ma suna yin ‘yan fince. Za ka kira mahauci ka ce mai to ya zo ya maka fiɗar rago ranar sallah, menene haƙƙinka? Haƙƙina kaza ne, kaza ake baka, to zan baka. To amma wai su har sun san, har sun yi wa kansu wata ƙa'ida cewa idan suka yi fiɗa da akwai wani nama na wuri kaza, da wani yaɗi na wuri kaza, da wani kaza, wannan specified ne, wannan wai haƙƙinsu ne da Iblis ya ba su. Ko Allah ya ba su? Iblis ya ba su. Sun riga sun yi wa kansu ƙa'ida. Wani lokaci akwai abin da ta yiwu kana so ma cikin ragon ko abin nan ɗin duk za su kwashe. To duka wannan al'amari kuma mu yi tsammanin cewa rayuwarmu za ta yi kyau, ƙasar nan tamu za ta zo daidai kuwa, alhali kowa na neman sa'an kowa. Tsakani da Allah, tsakani da Allah ana rayuwa, wannan na neman sa'an wannan, wannan na neman sa'an wannan. Anya ko rayuwar za ta yi kyau a haka kuwa? Akwai mushkila fa babba, dole ne sai mun dawo mun yi haƙuri. Don yawanci irin wayannan abubuwa rashin haƙuri ke kawowa. Idan ka yi haƙuri sai Allah ya azurta ka da na halal.
Amma idan ka ce kai za ka dinga ɗiba da wayanka, sai Allah ya bakka ka ƙare a talauci a tsiya. Amma idan ka tsaya akan amana, idan kai mahauci ne ka zo kai fiɗa ka gama, ko silin nama ɗaya kar ka ɗauka, ka nuna wa yaranka kar su ɗauka. Idan an gama, nawa ne kuɗi na kaza, to gashi, to na gode, sai an jima. Shi ma mai rago ya ce maka sai an jima. To kaga imani ya kai kenan ko? Amma fa wani zai ce kai mutumin nan matsiyaci ne ba. Yanzu bayan na yanka mai ragon nan na feɗe mi, amma kuma naman ma ba zai bani ba. To ba kun yi ciniki da shi ba, fiɗa ka zo yi ba kwaɗayi ba. To duk waɗannan matsaloli namu sai an gyara. Mai gini ne zaka zo ka bashi gini ya ƙara maka budget akan siminti, kuma ya tattauye maka ginin ya maka shi ba daidai ba. Mutum ne zai yi kujeru na siyarwa, ya zo ya yi su, ya sanya katakon da ba su dace ba saboda wai na siyarwa ne. Ai za a zo a siya cikin gaggawa kawai. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wannan babi kenan, babi akan naqsul kaili wal mizan, kuma da akwai ɗan sauran lokaci za mu ɗan taɓa wannan insha Allah. Wa alaikum salam. To tambaya biyu daga arewa, daga ina kenan, kudu ko? Na'am. Masha Allah. Wannan tuni ye mun ya ce ai da akwai awo kuma na lokaci. Akwai awo na lokaci. Shi ma ya shiga wailul mutaffif. Me awo na lokaci? Ka ɗauki mutum aiki, ka ba shi aiki daga ƙarfe 8 na safiya zuwa ƙarfe 5 na yamma. To wannan bulalar ta civil servant ne ko? Amma gaskiya ana shirya rashin gaskiya a ƙasar nan. To me shirya rashin gaskiya? Yanzu a zamanin da buhun shinkafa ya kama hanyar 90,000, 80,000 da wani abu ko? A 80 da wani abu na ce. A zamanin da buhun shinkafa ya kai 80,000 da wani abu, a wannan zamanin ka ce wa ma'aikaci ya zo ƙarfe 8, that means ya bar gidan shi tun 7 ko 7:30. Ya zo ƙarfe 8 yana ofis ya yi signing, ya tsaya ya yi aiki har zuwa ƙarfe 4 ko ƙarfe 5 na yamma. A ƙarshen wata kuma a bashi misali albashi naira 100,000, kuma ya sustaining rayuwan shi a haka. Wato kawai duhu na jifan duhu, rashin gaskiya na jifan rashin gaskiya. Shi wanda shi employer ɗin bai da gaskiya, employee ɗin bai da gaskiya. Don haka magana ɗaya ce, duk wanda ba zai iya cika alkawarin lokacin da aka ɗauke shi aiki ba, ya rubuta takarda ya resigning ya bar aikin. Amma ba za ka tsira ba a wurin Allah ka tauye lokaci, shi ma wailul mutaffifina ne. Idan aka ɗauke ka ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza, naira 50,000 za a baka, ka yadda ka sa hannu ka karɓa, to sai ka haƙura akan 50,000 ɗin kuma ka kiyaye lokaci. Idan kuma ba za ka iya ba, ka zo ka rubuta cewa ba zan iya aikin nan naku ba, shi kenan. Amma ba ka zo Litinin ka tsallake Talata, ka zo Laraba ka tsallake Alhamis, kuma ka zo ƙarfe 9 ka tashi ƙarfe 2. Bayan kuma ga yarjejeniyar da aka yi da kai. Hato da akwai mushkila. Wannan ma babban laifi ne, kuma lalle wannan tsumagiya kan hanya ce. Wannan bulalan babba ce. Allah ya kiyaye. Amma kuma ai amfanin karatun kenan ko? Mu faɗa wa kanmu gaskiya. Kawai shine mu faɗa wa kanmu gaskiya. La'alla nan wurin cikin mu nan wurin wani tayi wani wata rana zai zama gwamna, wani zai zama ɗan majalisar jiha, wani ɗan majalisar tarayya, wani ɗan majalisar dattijai, wani cikin ma zai zama shugaban ƙasa ko minista ko wani abu. A samu a dinga isar da saƙon ana ragewa. Da haka mu dinga faɗa, kuma in mun faɗa ɗin mu dinga yin ƙoƙari muna aiki da abin da muka faɗa ɗin. La'alla sai ka gani ana ragewa, ana ragewa, har mu ma ƙasanmu wata rana ta zamo abin sha'awa. Kuma rayuwa sai mutum ya rayu daidai yadda zai iya yi. Idan ya zamana cewa shi ga yanayin aikin da yake yi, ga iyakan tsarin da yake ciki, shi kenan sai ya rayu a haka. Inda zai zauna ya samu inda zai iya zama a haka. Idan zai iya yin aure yayi, idan ba zai iya ba, wal yasta'fil ladina la yajiduna nikahan. Allah ya ce wanda ba za su iya aure ba su kame su ta azumin Litinin da Alhamis da azumin Annabi Dauda.
Ya yi haƙuri a haka. Amma idan albashinka naira 50,000, ka je kuma ka ce za ka yi aure, kuma baka da wani income sai 50,000, to ka ko san cewa ɗayan biyu dai. Ko dai malam ka nemi wani source of income, ka rabu da wannan aikin, ka nemi aikin yi sosai. Ko kuma kawai ka haƙura malam ka dinga azumin Annabi Dawuda. Amma kar ka je ka ɗauko abin da Allah ya ce wal yasta'fif, waɗanda ba za su iya ba kawai su kame. Allah ma bai ce sai kowa ya yi aure ba. Ya ci kamas kamas da 'yar mutane, a bashi 'yar mutane ya ci kamas kamas. A'a, ai su mata ba san wannan ba. Kawai miya ta jiɗin nan, an yi abinci a ga miya ta kwanta, a ga mai ya kwanta akan ƙasan kwano yi nashe nashe mala. To madalla, ta ya za a samu wannan ba problem ɗinsu ba ne. Wannan shine gaskiya fa. A zamanin sahabbai su Abu Huraira da ba su da kuɗi ina suka zauna? Ba masallaci ba? Ba su ba ne ahlus suffa ba? Abdullahi dan Umar da bai da kuɗi ina yake kwana? Ba masallaci ba? Ha? Ai kawai malam mutum kawai rayu din iyaka yadda zai iya rayuwan ne kawai. Kar ka ɗauko wa kanka abin da ba za ka iya ba, ka tsaya daidai yadda kake. Kuma wallahi ba za ka mutu ba sai lokacin mutuwarka ya yi. Gogo da wanda talauci zai kashe. Babu, duk wanda ya mutu lokacin mutuwar shi da ya yi kawai. Shine kawai magana. Amma malam da akwai wahala ko? Sai dai zai sha wahala. To hakan nan dai za a yi haƙuri, amma rayuwar sai mun faɗa wa kanmu gaskiya da akwai mushkiloli sosai. Da akwai mushkiloli sosai da sosai. Lokacin muna karatu a Misira, to mu in muna hira da Larabawan, tunda ba Larabawan Saudiya ba ne, 'yan Misira ne. In muka ce musu mun yi aikin hajji har mamaki suke yi. A'a, to amma ka yi aure? A'a, ban yi aure ba. Ka gama jami'a? A'a, ban gama jami'a. Amma kai aikin hajji? Ya aka yi kai aikin hajji baka yi aure ba, baka yi kaza, baka yi kaza, baka yi kaza ba? A'a, su da akwai waɗansu su da suka tsara rayuwarsu zaka gani ƙasashen Larabawa da Asiya da sauransu, da akwai wani irin bin diddigi da wani abu da suke yi na rayuwa, malam abin zai baka mamaki. Amma mu nan wurin mutum zaka iya gani har da bashi da komai zai tattara ya je aikin haji. Wani kuma yana nan wanka ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ya san irin bala'in talaucin da kake ciki. In za ka zo ka ce mai don Allah ya baka naira miliyan 2 ka ja jari, zai ce shi ya san zafin kuɗin shi, shi ba zai asaran kuɗi ba. Amma zai iya sa ka a list ɗin waɗanda zai biya wa aikin hajji naira miliyan 12. Kuma sanda za ka tafi ɗin ba abin da za a bar wa iyalinka kuma. Hakan nan kuma in za ka ce to jama'a mu dai Allah ya kira mu, saboda haka kowa ta ci da kanta. A'a, Allah ya kira ku, kowa ta ci da kanta. Wannan karatun ina aka samu shi ne? Allahu a'lamu. To jama'a gaskiya dai wannan karatu dai ya shafi kowa. Kawai shine maganan wannan karatu ya shafi kowa, kowa yayi daidai. Shine kawai taken karatun. Kowa yayi daidai. Baka da wani excuse da zaka je kana cewa Allah ka yi ba daidai ba. Kawai kowa ya daidai kawai, mu haƙura kawai mu danne har ƙasar mu ta gyaru. Kuma inda a ce fa duk za mu zuciya, mu nemi taimakon Allah, mu ce kawai za mu gyara. Ka san Allah ba wai wani maganan wai za mu gyara don ‘ya'yanmu su mora, wallahi mu ma sai mun mora. A shekara nawa Madina ta kafu? A shekara 7. A shekara 7 Madina ta kafu. Daga shekara ta 6 bayan hijira da aka yi gazwatul ahzabi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-yawma min al-yawmi naghzuhum wa la yaghzuna. Annabi ya ce to an yi na ƙarshe. Daga yanzu Madina ta fi ƙarfin a kawo mata hari, sai dai mu mu kai. Ƙarfin soja ya kafu. Shekara ta 7 aka gama kakkaɓe duk waɗansu Yahudawan da suke yi wa daular musulunci cakulkuli. An fara da suwa aka fara da Banu Ƙainuka. Sai aka zo suwa ne Banu Nadir. Sai aka zo suwa ne Banu Ƙuraiza. Sai a shekara ta 7 aka zo Khaibar. Wa'annan Yahudawa guda huɗu unguwanni ne masu nisa a Madina, su suke yi wa musulmai cakulkuli. Zuwa shekara ta 7 an riga an gama wannan, Madina ta kafu ta tsayu da kafanta.
A shekara 7 an gama. Aisha radiyallahu anha take cewa ai mu tun da aka zo Madina ba mu taɓa ƙoshi ba kwana 3 sai bayan da aka ci Khaibar da yaƙi. To Madina ta riga ta kafi lokacin a shekara 7. Ba wai maganan cewa wai mu yi haƙuri ‘ya'yanmu su ji daɗi, wallahi in muka yi haƙuri mu ma sai mun ji daɗi. Ba ma za a yi jinkirin sai ‘ya'yanmu ba, wallahi mu ma za mu ji daɗi. Kawai duk mu taru ne mu ce za mu tsaya mu yi gaskiya kawai. Mu taru mu ce za mu riƙe amana. Mu taru mu ce za mu riƙe Allah. Shi kenan, wallahi shi kenan, kowa ya bar sirrin shi. A sa kawai kowa a zo a yi gaskiya. Amma ka ji an ce mutum ya saci kuɗi ya gina gida wai ya yi ƙauye guda. Estate ne an ce gari guda an ce kuɗi ne an kwata daga wani mutum ɗaya. Da na ga bidiyon nake ta mamaki, na ce wannan ina zai je da wannan. Ka ga irin waɗannan abubuwa malam, abin da ya fi ƙarfin tunaninka malam. Abin da ya fi wani zai saci abin da yake yayi budget ɗin state ɗin shi gaba ɗaya. State ɗin da ya fito abin da ya ɗauka yayi budget ɗin jihar. To don Allah, don Allah ina ne ina zai je a rayuwar nan? Ina ne za a rayuwar nan? To amma fa ko wannan abin fa duk da muke faɗa ko kowa fa yana yi ne fa a daidai inda yake fa. Wallahi malam, in kana so ka san cewa dukkan mu halin mu ɗaya, to yanzu ɗin nan a ƙirga mu a masallacin nan. In aka ƙirga mu, ka dai ga a hakan nan ina ganin za mu yi mutum 400 a masallacin nan, za mu yi 400 gaba ɗaya masallacin. To masallacin nan da muka ƙirga mu 400 misali, inda za a ce to shikenan, a malam ya sa chief imam cikin karamcin shi ya sa an yi mana take away guda 400 daidai. Kowa in zai fita an a'ajiye a ƙofar masallaci, kowa ya ɗau take away guda ɗaya ya fita, za a ga kuma mun isa kowa ya samu. Don Allah idan rabinmu sun samu ba mun yi imani ba. To abin da liman ya zo yana huɗuban juma'a ya gama huɗuba ya sauka an sace mai takalmi. To kaga matsalar fa malam duk sai mun gyara kawai.
Malam, ba ma tattauna da shi ba, liman ya gwada da Alƙur'ani.
Na'am, liman ya gwada da Alƙur'ani ko a nan kan wannan tebur ɗin. Eh, a kan tebur ɗin nan. Ƙwarai da gaske. To gaskiya guda ɗaya ce, da talakawa, da shugabanni, da kowa da kowa, mu cire ci da zuci, ko mu dinga so wa junanmu alheri. Ko fita za mu yi daga ɗaki, ka zo za ka fita, wani zai fita, sai ka tsaya ka ce bismillah, bismillah, fara fita. Tausayin ɗan uwanka, son ɗan uwanka. Kana cikin buƙata, wannan cikin buƙata, ka ce to bismillah, bismillah. Duk sai ya zama da cewa muna ƙaunan junanmu, muna son junanmu, muna son ƙasarmu, sannan Najeriya za ta dawo seti. Kuma wannan abun kowa ne zai je ya yi.
Yanzu ya jawo dole za mu dinga rufe wannan ƙofa.
Wannan ƙofan ma.
Eh, kawai duk wanda ya zo ya fita ta nan ko ta nan. Ga su cunkoso wannan juma'a an sace wa mutane sun kai takwas wayoyi a wajen wucewa nan.
Na'am. Satan waya.
Wallahi.
A mutum da dai Imam ya sallan gawa, shi kuma da san lada. Muna ce mai malam ladan da kake samu ba zai za mu ce ya isa haka ba. Muna cewa malam ka bari mu mu samu. Shi kuma malam ya cika san lada, in muka ce mai ya huta ya ƙi. Shi kenan ya mana sallan gawa ya je wai bayan yi sallan gawan fa, bayan ya ba mu sallan farilla, ta nafilan ma ya ba mu, kuma za mu ɗauki gawan kuma wai sai ya ɗauka. Suka sace mai waya a aljihu. Limamin namu gaba ɗaya. Kuma shi ya sallan gawan fa. Kuma kai ka san wanda ya satan wayan nan da shi aka yi sallan jana'izan. Amma wai ya rasa ma wayar da zai sata, wai sai wayan chief imam. Chief imam ya durƙusa fa ya gama sallan gawa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wai dan neman lada ya durƙusa zai ɗaga makaran. Suka zare wa chief imam waya daga aljihu. Ikon Allah. Malam Abdullahi ya ce zai faɗa mana inda ya faru. Amma ai haka ne ko? A nan ne ko kuwa?
Haka abin ya faru, sun ce wai daga can, daga gabar wai abin suka kwararo suka zo, dama aikin su kenan.
Sun zo, la haula wala quwwata illa billah.
Jama'a, Allah ya mana maganin abun. Wato na so mu karanta babuka kaman uku, amma wato wannan babin da muka karanta shine ma matsalar mu ta Najeriya. Wailul lil mutaffifina ko? Malam, shine matsalar mu. Komi mu sai mun tauye, komi ba za mu yi shi full ba, ba abin da za mu yi daidai sai mun yi yar coge a ciki. Subhanallah, subhanallah. Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Akwai tambaya ta ƙarshe a can da ban amsa. Bismillah, tambayar ƙarshe za mu yi addu'a. Na'am. Ma'aka. Ya ce 1971-72.
Ina makaranta, wasu bayan Allah da suke zuwa daga Kano suna sauka gidanmu.
Na'am.
Amma Nijar suke zuwa.
Na'am.
Suna sayo yadudduka.
Na'am.
A lokacin yaduddukan a mita mita suke.
Na'am, jazakumullahu khair. Na'am.
To in aka zo sai a kira wani daga makaranta, shi abokin yayana ne.
Na'am.
Za a kirawo ni. Sai mu zo sai a warware kowane bandir, sai a masa awo na yadi yadi. Mita ta fi yadi sai.
Na'am.
A maro shi yadi yadi ko inci 36 shida ne haka. Yadi.
Mm.
To idan aka yi duka yaduddukan gabaki ɗaya.
Na'am.
Wanda aka kawo sai ya zama to in mita 30 ne, sai a fitar da yadi 36, 33, 33.
Na'am.
Gwargwadon tsayinsa.
Na'am.
Sai mu rubuta haka nan, sai a tara su duka gaba ɗaya, sai a bani alli, sai in rubuta.
Na'am.
In aka tashi motocin aka kai yashi kuma sai a samu mu liƙa musu takardun biredi a jiki.
Na'am.
Da lasifika a sama kamar da biredi ake. Sai a wuce a kai su Kano. To a wannan ni tambaya ta na arga kamar ni na shiga cikin nan ko kuwa?
Allah ya gafarta maka. Shikenan. Allah ya gafarta maka. Eh, duka mu ci gaba da sadaka da ayyukan alkhairi. Ai kaga ba mai ayar ya ce annadamu alama fata ba, wannan yato Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umri. An ce duka ilimi yana cikin Ahalari. A kuma gaskiya ne. Awwalu ma yajibu al mukallafi. To ai shine ilimi. Duk yanzu duk ko karatun nan ko isha'in nan da za mu yi duk dai kan tasihu imani ne. Ai dai ilimi yana Ahalari. Malam Umar, me kace?
Musamman a sana'ar mu ta karantarwa nake so a ɗan ƙara jan hankali.
Na'am. To fa. A'a, to wannan maganan sai dai Chief Imam mai wannan maganan gaskiya. Imam, za mu bari sati mai zuwa. Malam Umar ba zan ce bai so in tafi gida lafiya ba. Amma ya ce wai mu ma masu karantarwa, mu ma wai fa muna shiga fa wannan ayan fa wai mutaffifin tana iya shafan mu ba. To da haka yanzu a na'am ya ce sana'ar mu ta karantarwa. Duk muna karantarwa ai. A'a, in ta kama zan shiga. To amma dai zan dai sa kaina. Don haka abin da za mu yi, za mu bari idan muka dawo dai ƙarƙashin wannan babin, Chief Imam shi zai mana magana a kai. A'a. A'a malam, muna so a akkada.
Maganan tauye lokaci ba.
A'a malam, muna so wannan. A'a, amma shi Chief Imam yana da experience ɗin da dukkan mu ba mu da shi. In dai harkan dai karan dan wannan littafin Kitabul Kaba'ir da muke magana da nake karantar da shi a nan wurin, malam ya karantar da wannan littafi tun zamanin Shagari. So ana maka magana wannan littafin da nake karanta muku yanzu, malam ya karantar da shi shekara 40 baya. Amma kuma yana cikin su abin da suke karantar da mu, suke ƙara koyar da mu yanzu bayan wannan yana kan wannan hanyar shekaru 40 baya. Amma ku kalli daren da muka zo karatu kuma zai buɗe littafi kaman yana, ban sani ko da kakkama ni ne oho. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ni? Na'am, na'am.
Ba lafiya.
Na'am.
Alhaji Bala kuma ya rasu ɗazu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bala wanda Na CYD.
Na'am.
Ya rasu ɗazu.
Ya tukunna.
Eh, shi wanda yake ciwon kafa.
Kwarai na gane, na'am.
Ɗazu aka yi sallar shi a na
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai kuma marasa lafiya.
Na'am, na'am. Subhanallah, subhanallah.
Yau ma an yi sallar jana'iza a nan.
Subhanallah. Har biyu, na'am. Na'am, sai wane kace? Na'am. A ratibinmu na wannan masallaci baya jin daɗi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala don tsarkin sunayen shi, Allah ya ba shi lafiya, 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 Allah ya ba shi lafiya. Allahumma shfihi ya rabbal alamin.
Nas'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyahu ya rabbal alamin. Sannan kuma an yi mana rasuwa na Alhaji Balako, wanda aka yi sallar jana'iza, kuma an yi jana'iza har biyu ma a nan masallacin. Wannan shine abin da za mu iya yi wa 'yan uwanmu, wanda annabi ne ya ba mu umarni, ya ce istaghfiru li akhikum. Wannan abin da za mu iya yi wa 'yan uwanmu kenan, in sun rasu mu dinga musu addu'a, in an yi mana rasuwa mu dinga wa mutane addu'a, dan annabi ne ya ce mi musu addu'a. Shine ma ka ji annabi na faɗa Allahumma maghfir li hayyina wa mayyitina. Annabi na yin addu'a ga mata, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. In tamu ta zo Allah ya sa mu cika da la ilaha illallah. Sai wannan. Na'am, hakan nan kuma Allahu akbar, malaminmu babban malami ko mujahidi, a Malam Ishaqa Yunus unguwan Kanawa, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya tada kafaɗa, Allah ya sanya wannan rashin lafiya da dogon jinya da yake ta yi, Allah ya sa kaffara ce, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ɗaukaka ne a wurin mahalicci subhanahu wa ta'ala. Gaba ɗayan mu Allah ya ba mu lafiya, Allah ya san buƙatan da ke cikin zuciyar kowane ɗaya daga cikin mu. Allah ka gan mu, Allah ka san buƙatunmu, Allah ka biya mana buƙatunmu, Allah ka yaye mana baƙin cikinmu, Allah ka yaye mana baƙin cikinmu, Allah ka yaye mana baƙin cikinmu, Allah ka yaye mana damuwarmu, Allah ka yaye mana damuwarmu, Allah ka yaye mana damuwarmu. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين مالك.